To yanzu kuma bari mu leƙa Najeriya, inda ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya yi tsokaci a game da tasirin sashen Hausa na Muryar Amurka.
Lalle sashen Hausa na Muryar Amurka tasha ce da muke alfahari da ita. Tun kafa ta muna tasowa, tun muna 'yan makaranta, tun ma muna 'yan ƙanana har kawowa yanzu, a tashar ta tana kan gaba wajen wato fito da al'adu na mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, wato Hausawa da kuma ƙabilu waɗanda suke magana da harshen Hausa. Ba kuma a Najeriya kawai ba, a sauran ƙasashe wato da ke dangantaka da mu ko kuma da ke da maƙwabtaka da mu. Hakika sashen Hausa na Muryar Amurka sun taho da shirye-shirye da dama. Idan ka lura shekaru da yawa masu sauraron har yanzu suna sauraro. Akwai wasu tashoshin ba wai kawai sashen Hausa na Muryar Amurka ba, amma ita sashen Hausa na Muryar Amurka mutane suna, wato da muna yara ma muna mamaki ya za a ce wanda ke Amurka shi ke ba mu labari, ke ba misali wanda ke zaune a Kano ko wanda ke zaune a Katsina labarin abin da ke faruwa a Katsina ko a Kano. To sun ci gaba da wannan al'amari har zuwa yanzu, tun kafin wato wannan na'ura na intanet da aka sani, yanar gizo da sauran abubuwa su bayyana a ko'ina. Sashen Hausa sun ta ƙoƙari su fito da al'adu na mutanen Arewa da ko kuma Hausawa ko kuma al'adun mutanen Najeriya ma gaba ɗaya, da kuma duk mutanen da ke magana da harshen Hausa ba kawai a Najeriya ba. Sun fito da wannan al'adu kuma sun taimaka wajen sada zumunci, kuma sun taimaka wajen wayar da kan al'umma akan abin da ke faruwa ba wai kawai a Najeriya kawai ba, a Afirka, nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Lalle ne muna alfahari da wannan tasha ta Muryar Amurka akan abubuwan da suke yi da kuma suka ci gaba da yi.